Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda Biyanzin ya fara takala Ahmad da faɗa. Tun kuma daga lokacin da Biyanzin ya fara magana, Ahmad ya dunƙule hannunsa da ƙarfin tsiya har sai da farcensa ya shige cikin tafin hannunsa, jini ya fara ɗisa a ƙasa. Idanun Ahmad suka yi jajawur, wani baƙin jini ya fara zuba ta gefen bakinsa. A sanda Biyanzin ya zo na azancensa, tuni Ahmad ya riga ya daina tunani. Ahmad ya ɓace daga inda yake, ya bayyana a gaban Biyanzin da jikin walƙiya jikin izza. Ahmad ya miƙa hannu ya tafi wuyan Bihanzin ya matsa har sai da ‘'yan yatsunsa suka shige ciki. Jini ya yi tsartuwa, takobin walƙiya da izza da na girinki ta sauka a tsakiyar kan Bihanzin ta tsarge shi gida biyu. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Abin mamaki, a wannan lokaci Kenga ya bayyana a gaban Ahmad, ya miƙa hannunsa guda kan iska ya kama ya yaga iskar gida biyu. Daidai wajen da ya yaga sai wani baƙin jini ya fara zuba. Ikenga ya zare takobinsa ya kai sara yamma kan iska, sannan ya dawo ya kai wani saran gabas, kudu da arewa. Ya tafa hannayensa guda biyu ya ɗaga su sama, inda wani baƙin hatimi ya bayyana kan iska. Hatimin yana bayyana, dukkan duniyar da suke ciki ta tarwatse ta fashe gida biyu. Wata duniyar ta bayyana kamar yadda idan ka fasa madubi wani abu daban zai bayyana a bayansa. A wannan duniyar babu komai sai hankakan mutuwa sama da miliyan suna yawo, kowane hankaka yana ɗauke da ruhi a ƙafafunsa yana yawo. Wata ƙatotuwar takobi baƙa ta kalli sama ta tokare da sararin samaniya. Ƙarfin takobin yana ɗisar da baƙin jini. Bayan daƙiƙu 3 wannan duniya ta ɗauke, inda wani Bihanzin ɗin sabo ya bayyana a bayan Ahmad da irin wannan takobi da ke cikin wannan duniya wadda ta ɓace. Ahmad ya kira kaban shi su da niyyar ɓacewa daga wajen da yake domin gujewa baƙar takobin. Amma abin mamaki shine kafin ya ƙaddamar da ɗalasimin, takobin ta bayyana a wuyansa cikin saurin da ya fi na kaban shi su. Abin da kawai ya taimaki Ahmad bai ratsa wuyansa ba, ba shi ba ne abin da kawai ya taimake shi, takobin Ikenga wadda ta bayyana ta tare baƙar takobin ta Bihanzin. Amma duk da haka jini na ɗisa a wuyansa inda takobin ta so ta yanka, amma fa bata yanka ba. Wasu baƙaƙen aljanu sama da 1000 suka bayyana suka saka Ahmad a tsakiya, amma kafin su aikata Ahmad wata runduna ta jajayen aljanu ta bayyana ta tare su. Nan take Bihanzin da Ikenga suka shiga kaiwa juna sara cikin tsananin sauri da ƙwarewa. Kafin daƙiƙa ɗaya ta cika sun kaiwa juna sara sama da 1000 maitan. Bayan ɗan lokaci Ikenga da Bihanzin suka ja baya, kowa yana kallon kowa. Bihanzin shi ne ya fara mayar da takobinsa cikin kufanta kafin daga bisani baƙaƙen aljanun da ya ɗauko su ɓace. Sannan Ikenga ya mai da tasa takobin, su ma jajayen aljanun da ya fito da su suka ɓace, duniyar da suke ciki ta ƙara ɓacewa, wata ta bayyana. A wannan duniya Ahmad yana tsaye a gefen Nostalgia da Maulaya farar ƙasa mai yashi. Ikenga da Bihanzin su ma suna wajen sa sai kai ka ce duk abin da ya faru a baya a mafarki ne. Abin da kawai zai iya nuna maka da gaske shine jinin da yake ɗisa a wuyan Ahmad. Bihanzin ya fashe da dariya tare da duban Ikenga ya ce, ban taɓa tunanin banda ni da sarkin sarki akwai wani mahaluki da yake amfani da kamalar ruhi a matakin ƙarshe ba sai yau. Ga dukkan alamu ba zan samu wannan ruhi cikin sauƙi ba. Amfani da kamalar ruhi a irin wannan hali bai kamace ka ba. A ƙarshe dai mutum ɗaya ne kacal zai rayu, in ji Ikenga. Ko ni ko kai ko Ahmad ko ta Harful Fakta ko Kuyurin Sa'ai. Ina ganin bai kamata ka nuna wa ragon layya wuƙar da za a yanka shi ba tun kafin azumi. Ka ajiye fasaharka, nan da kwana 60 masu zuwa za a bambance aya da tsakuwa. Yana rufe baki ya juya zai tafi, shi ma Bihanzin murmushi kawai ya yi, ya dubi Ahmad ya ce, mu haɗu a kwana 60 masu zuwa domin yin yaƙin ruhi. Da Ikenga da Bihanzin suka ɓace, har yanzu jikin Ahmad rawa yake, wani sanyi irin na kabari yana fifita shi, idanunsa suna kan wajen da su Bihanzin suka ɓace. A karo na farko Ahmad ya fahimci ratar da take tsakaninsa da wannan mutum biyu, ya kuma san me ya kamata ya yi a cikin waɗannan kwana 60 masu zuwa. Bari mu ajiye ɓangaren Ahmad a gefe mu koma ɓangaren Rafiyan Nazara.
Rafiyan Nazara ya ƙara ƙanƙame littafin Yaƙutun Izza da ke hannunsa wanda Ikenga ya bashi. Ya shafa bangon littafin da hannunsa. Akwai leda samfurin Yeni wadda aka liƙe littafin da ita, inda yana so ya ga kalma ɗaya tak a ciki to sai ya amince da abin da Ikenga ya zo masa da shi. Bayan ɗan lokaci ya ɗago kai ya dubi Ikenga ya ce, "Idan na baka Nusi, me zai faru da ita?" Ikenga wanda ke tsaye yana jiran Nazara ya yi murmushi a cikin zuciyarsa. Ga dukkan alamu haƙansa zai cimma ruwa, domin ko ya fara shawo kan Nazara. Ba zan ɓoye maka ba, harka ce ta ruhi, yaƙi ne kuma na ruhi. In dai na zare ruhinta to babu makawa mutuwa za ta. Amma idan da gaske ka damu da ita, akwai hanyar da zan iya dawo da ita bayan an gama yaƙin ruhi. A halin yanzu ba ni da izzar da zan yi haka, amma da zarar na mallaki ruhin Tariful Factor, lallai hakan za ta faru. Nazara ya yi shiru yana nazari. Bayan sama da mintuna 5 ya ɗago kai ya kalli Ikenga da mutum biyar ɗin da ke bayansa. Abin mamaki sai kawai aka ga ya zare ƴar ƙaramar wuƙar da ke aljihunsa ya caka a ɗan yatsansa na ƙafa. Ya guntule ɗan yatsan baki ɗaya, jini ya feshi sama ya ɓata Ikenga. Bi'iruru ya yunƙura a fusace zai sare kan Nazara, amma Ikenga ya ɗaga masa hannu ya tsayar da shi. Nazara ya cize harshe cikin tsananin kafiya da dauriya irin ta shaƙiƙan farko, ya ɗaga ɗan yatsan da ya guntule ya cilla wa Ikenga tare da littafin kwangilarsa na Yaƙutun Izza. Wannan ɗan yatsa da na guntule saboda tunani ɗaya kacal da na yi na yaudarar Nusi ne. Nusi ita ce jinin zuciyata. Ina mai tabbatar maka cewa ko duniya za ka bani ba zan yaudare ta ba. Ikenga ya matse fuska tsawon daƙiƙu kafin daga bisani ya dube shi ya ce, "Ka san waye ni? Ka san ruhin da Ahmad da Bayanzin suke ɗauke da shi na Tariful Factor ne, kuma ka san cewa a yaƙin ruhi babu wanda zai yi nasara banda ni. Domin shi kansa yaƙin an shirya shi ne domin ni. Amma duk da haka ba za ka yi min mubaya'a ba?" Nazara ya datse haƙoransa ya dube shi ya ce, "Ni zan zaɓi yadda zan mutu da kuma ranar da zan mutu da kuma wajen da zan mutu. Idan ka zaɓi Nusi kamar ka zaɓi Ahmad ne, kana da cikakkiyar masaniyar cewa Zakid da Taidara da Fatima su ne suka kashe ƙaninka ko?" Idan mai karatu bai manta ba, gab da fafatawa Jinzidal a littafi na farko an gano Yariman Yashi a cikin jirgin ruwa da kuma gawar wani mutum wanda yake masa kuka. Wannan mutum kuwa ba kowa ba ne illa ƙaninsa, wanda a yanzu Ikenga yake bayyana masa cewa su Taidara da Zakid su ne suka kashe shi. Ko menene ya faru? Za mu ji a nan gaba. Fuskan Nazara ta yi baƙi, tsohon miki ya taso ya cika zuciyarsa, amma yana buɗe baki abin da kawai ya dubi Ikenga ya ce shi ne jinin zuciyata, jinin zuciyata, jinin zuciyata. Ikenga ya gyaɗa kafaɗa ya ce, "Ka zaɓi mutuwa akan rayuwa kenan ko?" Nazara ya amsa masa da cewa jinin zuciyata. Ikenga ya dube shi ya ce, "To ai shikenan, mu haɗu a yaƙin ruhi nan da kwana 60. Da sannu bawa zai gane waye ubangijinsa." Bari mu ajiye ɓangaren waɗannan jarumai a gefe mu koma ɓangaren jarumi Ahmad. Farar ƙasa mai yashi ta rako Ahmad da Nostalgia waje inda suka yi sallama. A lokacin masallacin ya tashi sama ya ɓace, suka neme shi suka rasa. Nostalgia ta buɗe baki za ta yi magana, amma Ahmad ya tare numfashinta da kalma guda ɗaya, Izza. Ta kalle shi cikin mamaki, me yake nufi? Ahmad ya ƙara maimaitawa, Izza. Izza kuma ka yi min bayani sosai, ta ina za mu fara? Ahmad ya gyaɗa kai.
Izza ita kaɗai ce abin da nake da shi. Koyar sarrafa ta ita kaɗai ce hanya mai ɓullewa. Ban san me haƙiƙanin abin da Ikenga da Bayanzin suka ƙware a kai ba, amma babu wanda a cikinsu yake iya sarrafa izza. Idan ma akwai, daga gidana suka ara. Gidan Wilberforce da izza aka san mu, kuma da izza muke yin nasara. Abu na farko da zan kai ƙololuwar ƙwarewa a shi shine izza. Da Salja ta numfasa ta ce, "Haka ne. To amma ina ganin ai tuni ka girmama a fannin izza, ka kuma ɗaukaka a wannan ɓangare. Tun a yaƙin sarakunan Jinzidal kana iya aro shekarun izza sama da 30,000 daga miyurarka, kuma ta haka ne ka halaka ɗaya daga cikin Ashura, wato Uzuno Oruru. A yanzu da ka samu zaren izza dole abin zai ƙaru. Adadin izzar da za ka iya arowa babu wanda ya san adadinta. Kana iya gano fasahar layar zana ta hanyar zaren izza kaɗai.
Kana iya tsinka zaren izzar mutum ka katse masa izza baki ɗaya. Kana iya zuƙar izza daga sauran mutane da aljanu. Ganin kallon da Ahmad yake yi mata ya sa ta tsaya da wannan bayani nata. Kin ja inda matsalar take, aron izza nake. Kamata ya yi a ce dukkan izzar da aka ajiye a cikin miyurata a yanzu ta zama tawa dimin da'iman, ba sai na ƙara ara ba. Kina tunanin a tsakiyar yaƙi Bihanzin da Ikenga za su bani dama na je na aro izza ne? Kana ƙifta ido za ka tsinci kanka a lahira a wannan yaƙi. Matsala ta biyu ita ce ba na iya tsinka zaren izzar mutane, ko kuma na ce ban taɓa tsinka zaren izzar wani ba saboda ƙarfina bai kai ba. Eh, na taɓa saran zaren izzar Hidaya, amma ko ƙwarzane bai yi ba balle ya tsinke. Sannan kuma ba na iya zuƙa izza daga mutane. Kamata ya yi yadda nake iya zuƙa izza daga miyurata haka nake zuƙa daga jikin mutane da aljanu da dodo da ma duk wani abu mai izza. Dole sai na kai matakin da ina bacci zan iya zuƙe izzar duk wanda ya kusance ni da mugun nufi. Kamata ya a ce a duk sanda na ɗaga takobina abokin gabata ya tarwatse ya diddige. Kai, ina buƙatar na wuce haka ma in dai ina so na yi nasara a kwana 60 masu zuwa. Wannan kuma ɓangaren izza kenan. Dole ne ta kowane hali sai na mallaki sabbin fasahohi irin su kamalar ruhi. Ina buƙatar na shiga matakin deba. Idan na shiga deba ba zan tsaya a asalin deba ba, ba kuma zan tsaya a lardin deba ba. Kai tsaye zan wuce mataki na ƙarshe, wato wadin deba. Daga nan zan wuce gaba zuwa matakin izza na gaba wanda Kuyuris ai ne kaɗai ya taɓa zuwa. Da Silje ta ja wani ɗan gajeren numfashi mai cike da kokonto ta ce, duk wannan a cikin kwana 60 kake so kai? Ahmad ya gyaɗa mata kai. A kwana 51, kafin kwana taran ƙarshe, na san kowa zai yi ƙoƙarin kammala shirinsa ko kuma wani abu ya faru a rage kwana 60 ɗin. Idan haka ta faru, ba na so na zamanto ba a cikin shiri ba a yayin da za a fara wannan yaƙi na ruhi. Haka ne, amma ka ce tun da aka shigo kurkukun lokaci ka nemi ruhin Hidaya ka rasa. Ta wace hanya kenan za ka shiga matakin deba? Shi kaɗai ne ruhin deba da kake da shi a hannu, kuma hanya ɗaya da muka sani ta shiga matakin deba shine mutum ya zuƙi ruhin deba cikin jikinsa. Ta wace hanya kenan kake so ka shiga matakin deba? Kai dai ka ce ba ka son. Ta hanyar miyurata. Ban sani ba ko zai yiwu, amma lallai zan gwada. Ki yi tunani ki gani. Me bambancin sammai da jemai da ƙasai da deba? Yawan izza ne kawai. Idan zan iya ɗaga yawan izza ta ya kai matakin deba ba tare da ruhin deba ba, kin ga zan iya shiga matakin deba kenan. Hidaya ta kalle shi ta ɗan yi tunani, sannan daga baya ta karkata kai ta ce, kai dai kawai ka ce min ba ka son ka lalata ruhin Hidaya saboda na ce maka sai ruhin deba ya mutu sannan za a iya zuƙarsa a shiga deba da shi. Idan ruhinta yana tare da ni a har kullum kamar muna tare ne, in ji Ahmad. Zan ji maganarta, za ta ji tawa, za mu yi hira, za kuma mu gana. Amma ba zan iya lalata ruhinta ba kawai saboda na shiga matakin deba, ko da kuwa rayuwata tana kan layi. Kuma akwai abin da kika kasa ganewa, akwai deba da yawa a ban ƙasa. Wani deban ya fi wani ƙarfi, me yake bambanta su? Yawan izza. Kin ga kenan ko da ka zama deba kana buƙatar yawan izza wanda shi ne zai ƙara maka ƙarfi ya kuma bambanta ka da ragowar deba. Ina ganin in dai na mallaki dukkan izzar da take cikin miyurata zan kai wannan mataki ko da ban zuƙi ruhin Hidaya ba. Nostalgia ta gyaɗa kafaɗa ta ce, to na ji, amma a halin yanzu a ban ƙasa waye zai koya maka abin da kake nema? Ruhin Hidaya bai shigo kurkukun lokaci ba, kuma ga dukkan alamu sai an cire kurkukun sannan za ka ƙara gamuwa da shi. Sai dai idan su Farfesa Zaki za ka nema domin ɗaukan darasi a wajensu. Har ma da ya girgiza kai, ba su zan nema ba, akwai wajen da za mu ci. Ina kuma? Ahmad ya ɗan yi shiru kafin daga bisani ya buɗe baki ya ce, duniyar aljanu. Akwai baituka da Hidaya ta bari a babinta na waƙan makabarta da wasu shehunan aljanu da ta ambata. Su zan kai wa ziyara a halin yanzu. Ke kuma ina so ki koma kurkukun bango ki bayyana wasu Babara abin da ya faru. Ina so kowa ya zama cikin shiri kafin na dawo, domin a kowane lokaci za a iya fara yaƙin ruhin deba. Yaƙin ruhi. Nostalgia ta yi firgigit ta matsa kusa da shi ta ce, Kar ma ka yi tunanin wai kai kaɗai za ka tafi, duk inda ka sa ƙafa ina tare da kai. Dama Ahmad ya san za a yi haka, amma babu yadda za a yi ya tafi da ita saboda hatsarin wannan tafiya. Daɗin daɗawa akwai abin da Ahmad yake son ta yi masa, wanda kuma ita kaɗai ce za ta iya. Kafin da ankare ya jawo hannunta ya zana wani hatimi a kai, hatimin yana da zanen fuskan mutum da kuma ɗalasimai a daidai saitin ido. Me kake yi? A halin yanzu ke kaɗai ce za ki iya saka mutane a cikin kurkukun lokaci. Duk mutum ɗaya da Ikenga ya saka, ke ma za ki iya saka mutum ɗaya. Na yadda da ke, na san za ki yi abin da ya kamata. Duk wanda za ki saka a ciki, ki yi masa bayanin halin da ake ciki da kuma yaƙin ruhi da yake tunkaro mu bayan buɗe wannan kurkukun lokacin. Idan mutum baya so kada ki yi masa dole, ko da kuwa ya gano wannan kurkukun, ki rabu da shi ki nemi wani. Kamar yadda na gaya miki, duk wanda aka saka zai iya koyon fasaha da kuma karɓar horo a cikin kurkukun ba tare da ya manta ba idan gari ya waye. Saboda haka ki zaɓar mana manyan ma'abota izza wanda za su iya karawa da abokan gabanmu, kin dai san su waye. Sannan Ahmad ya ciro wani ɗan littafi a cikin aljihunsa ya miƙa mata. Na zaƙulo manya-manyan fasahohi daga cikin waƙar makabarta na rubuta su a cikin wannan littafi, duk wanda kika saka ki bashi. Na ba ku wannan fasaha kyauta. Zan dawo nan da kwana 30 masu zuwa. A lokacin zan fito da dukkan sauran fasahohin da suke cikin waƙar makabarta na raba muku. Nostalgia ta girgiza kai ta ce, duk wannan ba zai sa na bari ka tafi wannan tafiya kai kaɗai ba. Kwana 3. Ahmad ya haɗe gira. Bai yi tunanin duk da abin da ya gaya wa Nostalgia za ta dage akan sai ta bi shi ba. Kwana 3 na me? Ka bani kwana 3 zan je na tattaro duk wanda muke buƙata na ture shi. Na yi alƙawarin ba za ka yi da na sanin haka ba. Kwana 3 kacal. Dama ka ce kana buƙatar nemo ƙofar shiga duniyar aljanu ko? Kaga zai iya ɗaukan kwana 3 kafin ka nemo ta. Idan bayan kwana 3 ban zo titin Bayajidda ba, ka tafi ka bar ni, na yadda ba zan damu ba. Ka yi min wannan alfarma saboda Armanos. Nan take ta fara ƙwalla tana roƙonsa. Bayan tsawon lokaci suna cikin wannan hali, Ahmad ya gyaɗa kai ya ce, to, ka yadda? Kafin Ahmad ya amsa ta yi tsalle ta rungume shi kamar wata bebi, sannan a wani yanayi mai ban mamaki ta yi sauri ta hau ubbaru ta ɓace, ko sallama ba ta yi wa Ahmad ba saboda tsoron kada ya canza shawara. Shi kuwa Ahmad kai tsaye ya nufi bakin gaɓa ya ratsa ta cikin bango ba tare da tsaiko ba, sannan ya bi ta doron ƙasa na bakwai ya wuce zuwa titin Bayajidda. Abin da kowa ya sani shi ne bayan titin Bayajidda akwai tafiya ta shekaru 1000 a kan garman doki kafin a kai ga duniyar aljanu, duk da wasu suna ganin tafiyar ba ta wuce ta shekara 500 ba. Idan mai karatu bai manta ba, akwai saɓani da yawa a kan titin Bayajidda. Wasu dai daga cikin malamai suna ganin cewa Amra Kuge shi ne ya gina wannan titin, wasu kuma suna ganin ba shi ba ne. To kuma dai me farkon sakkowar mutane daga doron ƙasa ta farko zuwa ƙasashen ƙasa aka gina wannan titi. Amra Kuge shi ne daga cikin waɗanda suka san haƙiƙanin dalilin da ya sa aka gina wannan titin, wataƙila shi ya sa wasu ma suke ganin shi ne ya gina shi. Abin da jama'a suka sani shi ne tun da aka gina wannan titi aka shinge aljanu da sauran hatsabiban halittu, wanda hakan ya bai wa mutane kwanciyar hankali. Idan ka ga aljani a cikin wannan duniya ta mutane, to lallai wannan aljani yana jikin bil'adama ne, kamar yadda idan ka ga dodo to akan bango ne ko kuma a sashe ekwatora. Wani abu da mutane da dama ba su sani ba shine bayan titin Bayajidda akwai katangar Bayajidda da kuma ragowar abubuwa waɗanda su ma ake alaƙanta su da Amra Kugiyu. Ita wannan katanga ita ce abu na gaba da za ka tarar bayan ka haura titin Bayajidda. A daidai wannan lokaci Ahmad ya zo gaɓar doron ƙasa na bakwai, yana kallon titin Bayajidda a gabansa. Titin dai an gina shi ne da sinadarin yeni da kuma wasu abubuwa wanda shi kansa Ahmad bai sani ba. Launin wannan titi baƙi ne, amma akwai ɗigo-ɗigon ja ya yi masa rawaya. Tsayin wannan titi ya ratsa dukkan ƙasashe na doron ƙasa tun daga farko har zuwa ƙasa. Akwai izza ta musamman a jikin wannan titi wadda aljanu ba sa iya ratsawa. Ahmad ya miƙa ya tsallake titin ya danna kai gadan-gadan zuwa katangar Bayajidda. Babban abin da ya ba shi mamaki shine yadda ƙasar Wannan waje take da bambanci da wadda ya baro a baya. Ƙasa ce fara fat kamar an wanke, sannan kuma ba ta da ƙwari, kai ka ce toka ce da ka taka take ɓarmawa. Duk inda Ahmad ya taka sai ka ƙura ce kawai take tashi. A haka Ahmad ya ci gaba da tafiya har sai da ya kwana yana amfani da fasahar kaban shisu, amma bai ma fara hangen komai ba, balantana ba ya fara tunanin ya zo. Alfajir ya keto, gari ya waye, gari na wayewa aka juya rana ta ƙara kewayowa. Ranaku suka ragu, ya dawo saura kwana 59 kenan. Ahmad ya farka ya gan shi a cikin kurkuku, ɗaure a cikin farar laya. To bari mu tsaya a nan a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan littafi. Kuna dai tare da ni, mawallafin wannan littafi. Kada a manta mana subscribe idan ba ba, kuma danna like na wannan bidiyon. Kuna da tambaya ko fatan alheri, ku yi ta a cikin comment a ƙasa. Bisalam.